نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Na'am. Alhamdulillah, kamar yadda aka ji cewa wannan sura sura ce madaniya. Ita ko sura madaniya tana ɗauke da hukunce-hukunce na shari'a. Daga cikin irin hukunce-hukunce da wannan sura take ɗauke da su, bayan an yi bayani dangane da dabbobin da suka haramta a ci, a yi mu'amala da su, haka na aka zo aka yi bayani dangane da wayanda suka halatta a yi amfani da su. Aka karantar da mutane ma laduba yadda ake yin farauta. To kuma cikin al'amari na addini ko na ibada akwai abin da yake matuƙar muhimmanci, shine sallah. Ita sallah ba ta tabbata sai da alwala, tun daga tsarki a zo a yi alwala kafin a je a tsaya gaban Ubangiji a yi sallah. Al-musalli yunadi rabba. Saboda haka Allah madaukakin sarki a wannan sura mai matuƙar muhimmanci yana ba da bayani yadda ake yin alwala, yadda shari'a take. Akwai abubuwa na abin na shari'ar musulunci, matakai na shari'ar musulunci da ake ɗaukar hukunci. Na farko, kula da abubuwan da suke al'asas, su ne tushe, foundation a cikin abin na addinin musulunci. Asas a cikin addinin musulunci ko abin da ake gina a kan shari'a da su shine Qur'ani. Bayan Qur'ani sai sunna, sai kuma ijma'in malamai, imma ya zama bisa kiyasi ko ijtihadi. To Qur'ani shi ya tabbatar da magana dangane da abin da ya shafi yin alwala a cikin abin nan, a yayin da za a yi sallah a yi alwala, ko wata ibada a yi alwala. Kulla alwalan kanta Qur'ani shi ya karantar da yadda ake kulla alwala. Sauran abubuwan da ba a gani a cikin nassin Alqur'ani ba, ba za a ce tunda babu a cikin Alqur'ani kawai shikenan ba za a yi amfani da wannan ko ba za a aikata ba. Sai a koma zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Sai a koma zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A duba hadisan manzo Allah. Manzo Allah shine zai koya mana yadda ake yin wannan abu. An ce ku yi kaza, ku yi kaza, amma ya ake yin wannan abu? Ba za mu iya kawai dorewa mu ce ai kawai mu ga yadda muke so bi ba, tunda Allah ya ce a wanke kawai a wanke, Allah ya ce a shafa kawai a shafa. To yaya ake yin wanke? Sai mun nemi fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne zai koya mana yadda ake wanki. Ya ake shafa? Manzo Allah ne zai koya mana. Wannan aya ta ƙunshi abubuwan da ake a cikin alwala da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka imani, idza qumtum, idan kun tashi. Wannan yana nufin dangane da ibada. In kun yi nufin yin ibada za ku yi sallah. Shi yasa yake cewa idza qumtum, shine ya ce idza artumul qiyama, idan kun nufi tashi ila salati zuwa ga sallah, wa antum muhdithun, halin kasancewa kuna da hadasi. A nan yana nufin me? Hadasu wanda ya zamo alhadasul asghar har ma da hadasul akbar. To a ɓangaren hadasi asghar shine wanda ya shafi rihi, fitar bawli ko na abu. Za ku yi sallah amma rihi ya fito daga cikin ku ko kuma kun yi bawli ko wani abu, gashi kuma kuna so ku yi sallah. A yanzu me ya kamata ku yi? Sai ta to fasilu wujuhakum, sai ku wanke fusakunku, wanke fusakunku. Kaga nan abin da ya fara da shi shine kawai mai wanke fuska, wanke fuska. Idan kuka wanke fuska sai ya ce wa aydiyakum ila almarafiq, sai kuma ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu. Wannan gwiwan hannu. Wannan duk gaba ɗaya ya ce wankin fuska, sai kuma mai hannaye zuwa gwiwan hannu. Sai an nemo zuwa ina za a wanke fuska, zuwa ina za a wanke hannu, zuwa gwiwan hannun. Sai malam yake to ai ma'ahuma, ai tare da marafukan gaba ɗaya. Sai ya ce me? Kama bayyana sunna, kamar yadda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Ashe a ina aka gano yadda ake wanke hannun ma ya zama irin yadda Allah yake so, ba irin yadda nake so ba, ba irin yadda kake so ba, daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an koma a ga ya manzo Allah ya wanke fuskarsa iya ina zuwa ina, shine wannan hadisi ko za a duba a gani. Bayan wannan wamsahu bi rusukum, sai ku shafi kawunanku, ku yi shafa ga kawunanku. Shafan kai ma dole sai an nemo wanda yake masani dangane da abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a nan, shine zai yi shafa, mu ga irin shafarsa sai kuma mu kwaikwaya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ya ce alba'u lil ilsaq, Wannan ba da aka kawo aka ce bi ru'usikum, duk gaba ɗaya wancan fagsulu wujuhakum aydiyakum kawai ilal marafiq. Nan kuma da ya zo wamsahu, me kawai ce wamsahu ru'usakum, sai ya ce wamsahu bi ru'usikum. Shine malam Imam Sun yake cewa ai babu da lil isa tana yin ishara ne zuwa ga ɗamfara, ma'ana ku ɗamfara hannunku wajen shafa. Eh, ku shafa, in za ku yi shafa ku ɗamfara hannunku akan kan naku yayin da za ku yi shafa. Shine ma'anan wamsahu bi ru'usikum. Ay alsaqu, ay alsaqul masa, ay biha, ay ku ɗamfari shafar biha da hannu, min ghairi isalati ma'in, ba tare da kwarara ruwa ba. Ba ruwa za a kwarara ba, a'a, kawai taɓa ruwan za a yi sai a shafi kan a dawo kamar da aka yi a cikin sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ism jins, wannan suna ne na jinsi da aka ce kai ku shafi kawo, ku yi shafa da kawuna kai gaba ɗaya. To wannan ya shafi kai ne gaba ɗaya. In aka ce ru'us ko ra'as, yana nufin jinsin kai gaba ɗaya, shine ismu jinsin kenan. Amma fa fi aqal ma yusdaqu alai, abin da yake gaskata dangane da al'amarin kai yana iya isuwa ma a wajen shafa. Abin da yake gaskata dangane da kai yana iya isuwa. Ma'ana in an ce a shafi kai, in an samu wani abu ma na kai, shine wa huwa a masu babu sha'ara, shine mutum ya shafi gashi, shashin wani yanki ko gashi na kansa. In yayi wannan ma ya kama ya wadatar. Wa alaihi Shafi, akan wannan Imam Shafi tabi. Imam Suyuti ba Shafi'i ne, Imam Suyuti ba Shafi'i ne. Saboda haka sai gina maganarsa akan ra'ayin masabarsa ta Imam Shafi. Masabar Imam Shafi tana tafiya akan cewa a shafi shashin kai, shine wannan ba'in bi ba'di ru'usikum. Imam Abu Hanifa yake cewa da za ka raba kan kashi huɗu, in ka ɗauki kashi ɗaya yayi san maka. Imam Malikin da Imam Ahmad bin Hanbal su suka ce a'a, gaba ɗayan kai za ku shafa. Ana fahimta wannan? A shafi kai bi jami'i ru'usikum ne, alba lil ina nufin bi jami'i ru'usikum, ai ku shafi kanku baki ɗaya. Dalilin da suka tafi akai shine cewa ta yaya a nan aka yi far'i aka ce a shafi wani abu, amma da aka zo wajen taimama da za mu karanta yanzu, wamsahu bi wujuhikum, na kuma me yasa ba a ce ayi shafa bi ba'dil wujuhi ba ko bi ba'dil wajhi ba, sai aka wajen shafan taimama aka shafa gaba ɗaya? Yace idan shafar taimama ta tabbata gaba ɗaya, a shafi fuska gaba ɗaya, to ya kamata a hakura kai ma shafa ne a shafi kai gaba ɗaya. An fahimci wannan? To nan abin da yake cewa a isim sunan jinsi ne kai, wani abu na daga kan yana isuwa, shine muna da wannan koda a Hausa da zai iya kasancewa idan wani abu ya kama sai aka ce wane ya fasa masa kai, ya fasa masa kai. Allah ya sa na fahimci wannan. Da aka ce ya fasa masa kai, kan ne gaba ɗaya dir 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 aka fasa? A ta yi wani guri ne kawai yake fidda jini aka fasa yake fidda jini. Amma za a ce ya fasa masa shashin kai, sai a ce me ya fasa masa kai. To shi ne su kuma a suke cewa tunda an ce da ya ra'asu kawai, ba wai ba lallai gaba ɗaya sai an shafi ra'asu gaba ɗaya ba, kawai ko da wani guri ne aka shafa akan kawai ya ɗauke sunan kai, an dai mai shafi kai. To wannan a cikin ɗaya daga cikin abubuwan su kenan. Ya ce ai itlaqi ko aka yi, domin aka ce an fasa ma wani kai ko ya yi rauni a kansa, ba ana nufin ko kansa ya yi rauni, ana nufin gaba ɗaya kan ne da a wani guri ne, amma sai a yi mai itlaqin jinsin kan gaba ɗaya, sai a ce an fasa masa kai ko kansa ya ko kansa yana zub da jini. Ana fahimta wannan? To saboda haka wayannan ra'ayoyi suka bambanta, wanda duk wanda aka ɗauka yana iya isuwa, amma mafi rinjaye wannan shine a shafi kai gaba ɗaya. Sai wajen yadda ake yin shafan nan shi ma sai a koma da sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su hadisi sun tabbata manzo Allah ya shafa daga farkon matsalar gashi ya kai baya ƙeya ya dawo da kuma wannan shafa. Aka hadisi suka tabbata cikin hadisai ingantattu, Bukhari, Muslim da kuma abin da Sunan Tirmidhi, abin da Abu Dawud da Ibn Majah da sauransu, haka su kawo dangane da shafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka daga wajen sahabbansa alaihi salatu wasalam. To bayan wannan sai abin da ya shafi abin nan shafan, an yi bayani ga yadda za a yi shafa, an wuce dangane da abin da kake tunani, a'a, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna da shi za a yi amfani. To bayan gama shafan kai sai aya ta zo da cewa wa arjulakum, sai ku yi kuma wanke kafafuwanku.
Wannan wa arjulakum ɗin nan, nan ma yana da fuska guda biyu. Bin nasbi, idan aka sa nasba aka ce wa arjulakum, ya zama atfan ne ala aydiyakum, ya zama adafi ne akan wance inda yake cewa abana wa aydiyakum ila al-marafiq, ya zama adafi ne akan sa kenan. Wa bil jar, idan kuma kai jarra kace wa arjilikum, ya zama ala jawab, an masa kasra ne a bisa jar wa majrur na bi ru'usikum, sai ya zamo kenan kafa ba wankewa za a yi ba, sai ya zama mai shafa za a yi kenan. Wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi arjilikum, bi arjilikum. An bai wannan in ka sa kasara kenan, wanda kuma kira'a ce wacce ke mafi mai rauni a cikin kira'o'i, kira'a ce zama wacce ke mafi rinjaye ita ce mai fata wa arjulakum. Saboda haka idan aka ce wa arjulakum, to sai a koma kuma abin da yake na annabi akan abin da yake na baya, magana akan umarni da aka bayar. Faksilu amri fa'ili damirun mustatirun taqdiru antum, me za a wanke? Wujuha wa arjula, ay wamsilu arjulakum. Sai kuma nan fa su wamsahu ru'usakum, kamar yadda yake wancan faksilu, nan kuma wamsahu ru'usakum. An fahimci wannan? A'a, sai kuma arjulakum, nan ma faksilu me arjulakum wa arjulakum, faksilu arjulakum. Can in ka sa wamsahu ru'usakum kamar ya tafi a cikin ko kuma ba ta shigo bi ru'usikum. Nan kuma shi kuma arjulakum yana can faksilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum, wa arjulakum, har ma da kafafuwanku fata kenan. In kuma ce kace arjuli, ka fita daga abin nan ka koma wancan abin nan jar wa majaru. An fahimci wannan? To shine abin da yake nuni dangane da wayannan ra'ayi guda biyu wanda kuma suka bambanta. Wasu za ka ga shafa suke yi, wasu ma shafar da suke yi ba ko suna shafa ne akan kotunan, a kawai su wai akan wannan aya suke gini kawai. An ce wai wa arjulikum, shi yasa suke kawai shafar kafa, suka hada shafar da shafar kai. An fahimci wannan? Wanke kafafuwan ku ilal ka'abain, zuwa idanuwan sawu. Alka'abu, sai ce wannan ka'abu ɗin nan ko ka'abain, ya ce ai huma ai ma'ahuma, ai tare da ka'abaini, idanuwan sawu, kama bayyana to sunna. Nan ma ba irin yadda kake so zaka wanke kafa ba, irin yadda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi nuni. Su wanne ne ake ce musu ka'abu ko ka'abaini? Sai ce wahuma al'azmani, kasusuwa ne guda biyu annata a tarihi wanda suke tabbatattu fi kulli rijilin, a kowace kafa. Wannan inda kulli rijilin, ba rajulin ba ko? Eh, fi kulli rijilin, a kowace kafa, fi kulli rajulin, ga kowace mutum, ana fi kulli rijilin, a kowace kafa. Ana samun innan idanuwan sawun ne inda mafsal sa, a wajen mararraban abinan kori, wal qadam, da kuma diddige kafa, tsakanin ƙwauri magyangemi kenan da kuma abin nan a kafan mutum, wannan mahadar wannan ake cewa ka'abu, su ne ka'abai. Yace wal faslu bainal aidi, rabewa da aka yi tsakanin hannaye, wal arju, da kafafuwa, al maghsula, wanda yake da hannaye, wal arju, da kuma kafafuwa wanda suka zama dukkan su waɗannan al maghsula ne, wanke su ake yi. Sai aka rabe tsakaninsu bin ra'asi, da kai, al-mamsu, wanda ya zamo kai ko shafa ake. Ana fahimta wannan? An kawo wanke kafa, fuska, wanke hannu. Maimakon tun da dutsen wanke ake a kawo kafa, ba a kawo kafa ba, sai aka kutso da shafan kai a tsakaninsu. Imamu su yake cewa wannan rabewa da aka yi aka kawo kai mai da shafarsa ake, sai ya ce yufidu, yana fa'idantar da wujubar tartib, wajibcin jerantawa, fi taharati hadhihi al-a'dha, wajen tsarkin ko tsarkake waɗannan gabbai. Ashe ya zama wajibi ne wa tartibu kenan, a samu jerantawa. An fahimci wannan? Wane Shafi? Imamu Shafi yana kan wannan ra'ayi. Menene ra'ayi Imamu Malik fa? Ra'ayi Imamu Malik, jerantawa farilla ne, sunna ne? A tartib, jerantawa a tsakanin farillai yana ba tafiya ma mustahabi ma, yana tafiya ma har zuwa ga mustahabi. Saboda haka su suna ɗaukar cewa shi dole ne ya zama ka samu wannan jera da za ka aka sa alula da zamo babu kenan. Ana fahimta wannan? Wa yukhadhu min as-sunnah, Ana rukowa daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ruko mai wujubun niyya, wajibcin yin niyya fihi a cikin wannan alwala da aka faɗa, gairihi kamar wani alwala min al-ibadat, na daga ibadoji. Ya zama akwai mai wajibcin yin niyya. Wannan kuwa wajibi ne, babu saɓani cewa mai nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'mal binniyat. Saboda haka dole ne a sami niyya a wajen yin alwala. A ina aka fito da niyyar? Malamai suka ce an ce iza qumtum, iza aradtum, kaga aradtum nufi, kuka yi niyya idan kun miƙe, miƙe wannan nufin yin wani abu, tun daga nan niyya take kulluwa. Shi yasa ake ganin cewa ba lallai ba ne sai ka zo kana ce ga wata fara'il wudu'i kaza da kaza da kaza. Ai dama tun daga tasowarka niyyar ka yin mai alwala, wannan niyyar ta isa ma, ba sai ka zo kana furtawa ba. Idan kuma ka furta shi ma ba a ce alwalaka babu ko. Wannan shi ne. To kaga idan ka haɗu abun da ake tafiya akan su na farlan alwala, nan an samu guda nawa? Guda biyar kenan ko? An samu guda biyar. Akwai guda nawa? Ai guda biyar kenan ko? Na farko, famsa mana fasilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan ya san an samu guda huɗu kenan ko? To saura guda nawa kenan a cikin abin da aka sani na farlan alwala? Saura guda uku. To ga ɗayan ya fitar, ya ce mai wujubin niyya. Kaga biyar ɗin kenan sun haɗu a nan, an sami wajibcin yin niyya. To ina saura guda biyu? Akwai mai cuccuɗawa, akwai mai gaggautawa. Cuccuɗawa, malamai suka fito da cuccuɗawa a cikin wanki, wanki cewa babu abin da za a ce wanke kawai ka yaka ka ɗago ka ce aina wanki, wannan babu shi. Amma idan wanki ake magana sai an samu mai cuccuɗawa. To tunda aka ce a wanke fuska, a wanke hannu, a wanke kafa, akwai mai a ciki? Akwai cuccuɗawa. Wanki dai in wanki za a yi to ana buƙatar mai a cuccuɗa dan abin ya fito kamar yadda ake buƙata. Ashe idan wanke fuska ya zama wajibi, cuccuɗa fuskar dan fuskar ta wanku ya zama mai wajibi. Shi yasa suka sa farilla a cikin abin nan cuccuɗawa a cikin farillan alwala. Sai kuma mai gaggautawa. Gaggautawa kuma suka ce yadda aka taho da aya alqur'ani, babu abin nan, babu taswif a ciki, babu sanne sanne a ciki, babu summa kaza summa kaza, babu tarafi, babu taraki, babu sassauci, babu jinkiri. Kawai fafsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, haka ya kawo. Babu fafsilu wujuhakum thumma kaza. Da an samu summa to akwai taraki, ana dan saurarawa, sai ka wanke hannu wanka, sai ka dan kuma zaga ka dan huta ko kuma ka dan yi wani abu kafin sai ka zo ka daura, saboda akwai summa. Amma tunda ba summa ba, kawai ana nufin me a tarfi, ana so a sami me abin nan gaggautawa a cikin abin nan a cikin tafiyar. To da wannan su ma suka fitar da barna Allah suka cika guda bakwai. Idan ka gama da ɓangaren alwala, Allah madaukakin sarki ya sake ba da wani babi dangane da karatu, ilimi, shari'a, ya zamo kana tsauce da abin da ake karantar da kai. Sai ya koma ɗaya ɓangaren, shi ma tsarki ne. Wa in kuntum junuban, idan kuma kun kasance alhalin kasance kuna da janaba, to fataharu, nan a fahara ai faktasilu, sai ku yi wanka, sai ku yi wanka. Ya zamo za ka yi alwala amma kana da janaba, to ana da buƙatar wanka tukun na kafin me? Kafin alwala. Wannan wanka shine zai ɗauko zango ya wanke wannan janaba. Can an yi magana hadasul asghar, nan kuma hadasul akbar. To nan an shigo ɓangaren abin da mutum ya zo yake ɗauke da hadisi wanda yake mai girma, shi ya wuce zancen ko alwala, sai an kai zuwa ga yin wanka baki ɗaya. Amma wa in kuntum marda, idan ku kasance a halin rashin lafiya fa, mardun yadurruhu ma, rashin lafiyar da ruwa ke iya cutar da shi, idan kuka yi amfani da ruwa da za ku yi wanka da ruwa za ku samu matsala dangane da rashin lafiya. A wala safarin, ko kun kasance a halin tafiya, ai musafiri, ai kuna halin tafiya babu ruwa a tare da ku. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko kuma aka samu ɗaya daga cikin ku ya dawo daga ba haya, shine ghaiti, ai a hadatha, ai shine ya hadasi. Asalin ghaib, ghaib shine mai kenan? Na ba haya ko? To daga ina aka samu asalin ghaib? Asalin ghaib daga
Mafitar abu, hanyar
mafita, hanyar, yawwa mala Awwal,
hanyar fitar.
hanyar ficewar ruwa.
Gota, daga gota, gota din da ake na abin da ruwa, ai kamar lambatu, aha, lambatu, asalin inda ake dan gangara tsuguna, to ana aka samu asalin kansa can sa bahayan ma abin nan sakayawa aka cikin sakayawa, sunan nasa ma gaba ɗaya a sakaye yake. An fahimci wannan? Saboda haka al-ghaib daga al-gota, gota shine maganganar ruwa. Shi yasa wannan idan za a yi abin sai a ce ai ku yi gota. Gota ɗin nan gota ne, daga nan aka samu al-ghaib, inda ruwa yake samu ya gangara, shine kamar lambatu. Me yin ba haya ba zai sai an gangara lambatu, to daga nan aka samu al-ghaib. To idan kun tafi zuwa ga al-ghaib din, ko ɗayan ku ya dawo daga al-ghaib, kaga daga me? Daga gangarawa gefen hanya ko lambatu, ya ja ɗan yi wani abu ya dawo. To nan ma shi ma ɗaya ne daga cikin hadisi wanda suke masu abin nan sauƙi. Ya ce to idan aka samu irin wannan, bayan wannan sai ya zama aula mustumun nisa, ko kuma kuka taɓa mata, wannan ma ce sabaka misluhu, misalin sa ya gabata fi ayatin nisa, a cikin ayat ta tabbata cikin suratul nisa. Duk wannan ya same ku, in ma ya zama janaba ta shafe ku, ko ya zama nan bawalin ku kai ko gayi din ku kai, amma falam tajidu ma'an. Kaga wancan hukunci an faɗi magana ne yin amfani da ruwa alwala kai tsaye. To idan kuma ya zamo janaba ta same ku, idan da ruwa fa ku yi wanka, an gane, fa taharu kenan. To idan kuma ya zama babu ruwa fa, to shine wannan ɓangaren kuma kowanne Ubangiji madaukakin sarki ya rarrabe su kamar ka ce babi babi. Nan ba ku da lafiya, an fahimci wannan, ba za ka yi taɓa ruwa ba, kana kan hanyar tafiya babu ruwa, ka je ka yi tsuguna ka tashi babu ruwa, ko kuma ka taɓa iyali amma babu ruwa, ko da ruwan amma ba za ka iya amfani da wannan ruwan ba. Shi yasa ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, ba da talabihi, bayan neman ruwan, kun neman ruwan, kun yi kai kun kawo kuna neman ruwan, to a nan fatayammamu, sai ku nufi, ai uksudu sa'idan tayyiban, ku nufi bigire wanda yake wanda ya zo mai tsarki, shine turaban zahiran, turbaya wacce take mai tsarki kawai. Shari'a musulunci shari'a ce wacce muke sauƙi. Baka da lafiya, kar ka ɗora wa kanka nauyi, ka ce ai mu saboda kula da sunna, ka je ka ɗebi ruwa mai sanyi ka fara a jikinka, ka zo kuma kana ta gigigigigi zazzaɓi waye, a siyo magani, a siyo magani. A'a, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shari'a musulunci ba ta da wannan nauyi. An gane? Inna ma yuridu Allahu yaj'ala lakum abana, ma yuridu Allahu yaj'ala lakum aha min haraj, ba buƙatar kuntatawa. Saboda haka ana neman mai sauƙi, saboda idan aka ta faru, in ma ka tana da ruwan zafi, ko kuma abin ya same ka baka da wannan ruwan zafi, to kar ka wahala kanka ka ce ai kada kaza kada kaza, a'a, lokacin sallah zai wuce, to yi ƙoƙari. Ga hukunci daga Allah madaukakin sarki, ya ce ko nufi mai ƙasa wacce ke mai tsarki. Ana fahimtar taimama ba za a yi ba sai da wa'innan dalilan. An nemi ruwa an rasa, ko idan an yi amfani da ruwa za a samu matsala. Shi yasa ka duba tun daga agari haka ya kawo har ismail har sauran littafa na abin masu Imam Malik, sai an sami dalilan yin taimama kafin a yi taimama. Ba haka kawai da komai da komai ka ce kawai ba barkin taimama tun da an faɗa cikin Alƙur'ani ba, sai ka bi wa'innan procedure daga cikin alƙur'ani kamar yadda ya kawo su, kuma malamai suka gina da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake yin taimama kuma Allah madaukakin sarki nan ma shi ma ya bayyana, ya ce famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fusakunku. Kaga a nan ma suka yi irin wannan magana cewa da ya zamo can bi ba'di ru'usi ne, da nan kuma sai zamo bi ba'di wujuhi. Saboda haka a nan gaba ɗaya an yi tufaki cewa in za a shafa fuskar gaba ɗaya za a shafa, babu bambanci. Saboda haka wancan ma su suka tafi akan Imam Malik da Ahmad bin Hanbal suka tafi akan wancan. Ku shafi fuskokinku wa aydiyakum da kuma hannayenku. Hannayen fa in za ku shafa ma al-mirfaqaini, tare da guyoyin hannaye, minu da wannan hannayen naku. An fahimci wannan? Za ku yi shafan ne bidar bataini, da tabawa sau biyu. Nan ma wal ba'u lil isa, ba'i da aka kawo aka ce biyu wujuhikum ta dan fara ce, ba wai ta tab'idiyya ba ce, ta nuna dan fara hannayen naku ne akan fusakunku. Haka yake. Wa bayyanatu sunna, sunna ta bayyanar da annal murada, cewa abin da ake nufi shine isti'abul naha udwaini, a game wa'annan gabbai guda biyu bil masi da shafa, abin da ake da buƙata kenan. Wanda ya zama wannan shine yake da abin nan tare da mu, abubuwa guda biyu ko hanyoyi guda biyu na yin taimama. Ka gama abin da kake buƙata, baka samu abin nan din ba, ka samu ruwa ba, kuma ka taɓa ruwa za ka cutu.
Ga kuma lokacin sallah, za a yi sallah, yi ƙoƙari kai taimama, sai ka ɗebo ƙasarka wacce ke mai tsarki, sannan ko abin da ya shafi ko dutse, ko samu dutse ko wani abu wanda za a yi taimama da shi, banda wanda aka canza masa sifa. Saboda haka ka taba hannunka, ma'anar darbu ba wai sai ka yi bambam bambam ba, a kawai tabawa kawai. In ka taba ka dago, to da ka dago ɗin nan, abin da ake buƙata kawai shine sai ka tafi zuwa ga fuska, badalan da abin da ake alwala sai an hannu, an yi baki, an yi da sauransu. Kawai in ka taba ka shafi fuska gaba ɗaya, abin da Allah mai sai ke sanin ke ba ta ka shafi fuska. Idan ka shafi fuska ko ina da ina in ka shafa, sai kuma me? Sai ka sake tabawa. Idan kana yi taba, ka taba guda so biyu. Idan so ɗaya ka taba, domin taɓin farko farilla, na biyu sunna. In kai na farko ma kawai ya isa maka. Daga shafan fuskar nan kana gamawa kawai sai ka dawo hannu, kawai sai ka dawo hannu, ka ɗauko daga bayan hannu yadda sunna manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, ka juyo ka shigo cikin hannu, sai kuma ka tsace shi ɗan yatsun naka, sai ka juya wannan kai tsaye, ka dawo shi mata bayan hannu, ka shigo ta cikin hannu, shi ma ka yaka haka haka, an gama da taimama. Wannan shi ba a buƙatar kuskuren baki da yashi ya jama'a, a zuzzuga a kunne da sauransu, ka yi gudu gudu ka fito. In ji abin nan Ammar bin Yasir ko ya ce na yi janaba ta same ni, sai ya zamo na yi birgima ya rasu da kamar da jaki yake birgima a cikin, an ce a yi taimama abin nan a cikin sa'ira tayyiban, kawai sai dai birgima. Sai ce a haba amma ai ya fika. Sai manzo Allah nuna masa yadda ake yi, a taba kasa sallallahu alaihi wasallama, a shafi fuska, in an shafa a dawo hannu, a shafa hannu, kamar yadda mun gani a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. An fahimci wannan. To wannan sauƙi ne a addinin musulunci wajen yin taimako. Allah ya ce min ma yuridu Allah, Allah baya nufi ya ja'al alaikum min haraj, da ya sanya muku wani abu na kunci, hawa shine zikin kunci, bima farada alaikum, dangane da abin da ya faranta a gare ku, min alwudu, ila daga alwala, wal ghusl, da wanka, wa tayammum, da kuma tayammuma. Babu kunci, babu takurawa. Walakin sai dai cewa yuridu, Allah dai yana nufin ne yutahhirakum, dan ya tsarkake ku, da ya sa muku wannan a aiki cewa ku yi wanka ko ku yi alwala ko ku yi wanka ko ku yi taimama, ya tsarkake ku min al-ahada, daga dukkan wani abu ne da yake na hadasi, wa dhunub, har ma da zunubai. Wal yutimma ni'matahu alaykum, Allah kuma yana sanar da ku wannan ayyuka ne na ibada dan ya cika ni'imarsa a gare ku, bil islam, da musulunci da ya dora ku akai, shine mai bayani shari'a din, bayani dangane da shari'o'i na addini, la'allakum tashkurun, ko cewa ku za ku gode wa ni'amahu, ni'imomin da Allah ya yi a gare ku, ya sanya muku wannan sauƙi a cikin al'amarin addini. Na farko ya zaɓe ku musulmi, sannan kuma ya ba ku sauƙi a cikin al'amarin addini. Ya ce ne
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Haka na ayyuhal sahaba, ayyuhal mu'minun, waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya a gare ku bil islam, da ba ku musulunci. Wani yana ta kokowa ya zama musulmi, bai samu wannan dama ba, amma cikin hikima ta Allah ya zaɓe ka zama mai musulmi. Wani yana so ya zo sai ya ce yana jin tsoron kaza, ko yana jin nauyin kaza, ko yana jin kaza. Kai ko Allah ya cire maka babu wannan, ta yi ka fito a gidan musulmi ka zama musulmi, ko ta yi baka musulmi ka musulunta, Allah ya cire maka duk wannan. To kai wa Allah godiya da ya maka wannan ni'ima ya sa ka zama musulmi. Ku tuna da wannan ni'ima da Allah ya muku. Haka na kuma ku tuna da mithaqahu wa mithaqahu, ku tuna da alƙawarinsa, ai ahadahu, alƙawarinsa, alladhi wafaqakum bi, alƙawarin da ya kulla tsakaninku da shi, wanda ya kulla tsakaninku da shi da kuma wanda ya kulla tsakaninku da shi. Shine wannan yana nufin me? Ahadakum alai.